Ta ma'aikata ka ruga a guje, to baka da gaskiya. To jama'ar musulmi, mu da Allah ya ba mu alƙur'ani, Allah ya ba mu mai karantarwa ya karantar da bayanansa hadisai, Allah ya ba mu malaman sunna, Allah ya ba mu masu faɗa ba masu shiru ba. To idan ba mu yi amfani da wannan dama ba, to wallahi muna ji muna gani, ‘ya'ya da suka lalace su suka fi yawa, ‘ya'ya ƙanana suka fi yawa, sun fi iyayensu yawa. Mutum ɗaya da shi da uwa da uba da wataƙila su biyar, matan huɗu da uban na biyar, sun haifi ‘ya'ya 40. To 40 za ka haɗa da biyar, idan suka lalace sai sun kori mutanen gidan. Ina ce a nan aka kawo ne ya kokawa da ubansa. Don tsabar lalacewa. Kuma mun sha ba da misali da ‘ya'ya suka lalace a garuruwa daban-daban, sun kori kowa daga garin, har fada suka shiga, suka ce daga yau ga sarkinsu sun naɗa. Kowa ya gudu, kuma ‘ya'yansu ne lalacewa ta same su, kuma sun fi ku yawa. To, jama'ar musulmi, mu dawo mu yi karatu, karatu na littafi da karatu na mu'amala, don mu ɗora ‘ya'yanmu a kan tafarki na gari, don Allah. Idan ɗa ya lalace, ba zai rangwanta wa uban kowa ba, har da ubansa, balle makwabta, balle shugabanni. Saboda me? Ya lalace. To jama'ar musulmi, mu zan masu kyawawan ɗabi'u, masu kyawawan halaye, ta inda idan ka ga ɗa ya lalace, karka ce ina ruwana tun da ba ɗana ba ne. Matsala, in ka ce ina ruwanka tun da ba ɗanka ba ne ya lalace, wancan ma ya ce ina ruwansa tun da ba ɗansa ba ne ya lalace, wancan ma haka, wancan ma haka. To kai da ka ce ‘ya'yanka gyararru ne, to idan lalatattu suka yi yawa sai sun rinjaye su, sai sun rinjaye su. Kaga ashe ba amfani don ba ɗanka ba ne kai shiru. Za su haɗu a wurin yawace-yawacensu, za su kwaikwayi ɗabi'un juna, ƙarshe halayensu su zama iri ɗaya, munana su gallabi mutane. Yaushe za a ce mu da muke raye a nan?